Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin namu. A yau shirin namu ya kawo ziyara a nan gidan da ake saƙa ko sarrafa fata. Kamar yadda kuke gani, malamar da ke gabanmu ma'aikaciya ce ta fata, takan sarrafa abubuwa da dama da fata tare da yi musu ado ƙayatattu yadda ya kamata. Yanzu sai ku biyo mu cikin shirin domin ku ji irin hirar da za ta haɗa mu da ita. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Za mu baki dama ki gabatar da kanki ga masu kallon mu da sauraron mu da kuma irin sana'ar da kike yi.
Sunana dai na farko Hadiza Ahmed. Nan Village Artisan nake aiki, aikin fata.
To Malama Hadiza, wannan sana'a ko in ce sarrafa fata da kike yi, a yaushe kika fara shi kuma ya aka yi kika koye shi?
Wallahi mu gado ne, tun muna kanana za a koya mana. Gadon mu ne. Muna aikin shi.
Gashi ina gani yadda kike ado, kina sa launi iri-iri. Ƙirƙiro shi ne kike daga kanki ko wani abu kike dibi kina yi?
Eh, kirkiro shi ne ke yi cikin kaina. Muna yi shi cikin kaina. Yanzu dai aikin nan, in mun fara aiki tukuna, za mu sa doki fata mu wanke ta, mu sa omo, warin daudanta ya tahi.
Ya ɓace ba?
Ya bace. In mun sa omo mu wanke ta ƙwarai. In mun wanke ta, mu kawo mu shimfide ta, mu sa mai. In mun sa mai sai mu shimfide ta cikin rana. In ta bushe, mu kawo ta mu gyara ta. In sac muke yi, sai mu
Sac jaka kenan ta rataya.
Jaka. In sac muke yi ta jaka, sai mu doki mesure na sac. Kuma sac na mata haka, gata. Sai mu doke gabari, akwai gabari. In mun sa gabari mu aje. In mun aje sai mu daidaita mu yanke fata. In mun yanke fata shikenan mu sa mesure mu fara aikin mu na décoration.
Na ado wannan da nake gani.
Na ado, eh.
To yanzu bayan wannan adon ya ne kuke yi da shi in kun ida kun cika kamar irin wannan da nake gani, sai ku yi ƙaƙa da shi?
Yanzu in mun ida sai mu yi montage.
Kamar ku hahhauda.
Mu hahhauda, eh, mu hahhauda ta. Mu hahhauda ta, mu sa ta zama kamar sac.
Kamar jaka.
Kamar sac, kamar jaka ta haka. Eh, mun kare décoration. Mun hauda ta, ta zama kamar sac haka. Mun sa ta haka sai mu nema leda.
Leda hora.
Fara. Mu sa ta ciki kar ta yi dauda. Mu kai ta can wurin boutique. Mu sa prix mu, mu kai ta can.
Eh, prix kamar kuɗin na saye.
Kuɗin na saye. Mu sa ta cantine.
Eh, na ga har da Z kuke sanyawa.
Eh, muna yi.
To madalla. To wannan sana'a taki, kin yi zancen kanti. Kamar suwa da suwa ne ke sayen wannan kayayyaki naki? Na ga har da wasu na sa kuɗi ko? Wannan shine na sa 'yan kuɗi mutum na so.
Wannan na yara ne, trousse.
Na yara, eh. Kai wannan har da ma manya. Ni ma sai in sa kuɗi cikin wannan. To, kuna da masu saye, masu zawa kamar su sayi waɗannan kayayyaki naki da kike sarrafawa?
Wallahi lokacin baya akwai masu saye. Saboda mu fi sabilillahi can kasanmu, nan kasanmu ba a saye, ba a saye ƙwarai. Amma ƙasashen waje su ne in sun zo za a saida mana kayanmu. Amma nan kasanmu ba a saida, kenan bai yi ba.
Bai yi ba.
Mu muke yi aiki, mu ma muna yi aiki saboda kasanmu ta san mu. Muna yi aikin ƙwarai, su zo su saida sakokinmu muna yi.
Su zo su saye.
Eh, su dai su zo su Eh, amma ba sa yi.
abubuwan da ake cikin ƙasarsu.
Sai dai ƙasashen waje su ne sun san valeur kinta.
Daraja aikin da kuke yi.
Eh, sun san darajar aikin muke yi. In sun zo ƙasashen waje a nasaru, sai su zai sa, ça là c'est très joli, hein.
Yana da kyau sosai.
Yana da kyau sosai. Ku ne kuna yi shi da hannu.
Su yi ta mamaki.
Eh, su yi ta mamaki. Mun ce da hannunmu.
To, nan zuwa gaba wani guri ne kika sa ma rayuwarki wanda kike so ki cimma ta hanyar wannan aiki naki?
To, wallahi gurina ni ma ina so in zama babba, ni ma in koya wasu. In kara koyawa mata da yara kankana. In koya musu. In na koya musu, ni ma burina ya cika mana. In na iya ni ma na koya na wani, shi ma burina ya cika.
Gaskiya ne.
Haka nake so burina ya cika.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Kun ji irin hirar da ta haɗa mu da Hajiya Hadiza Ahmad.
Bisa wannan sana'a tata ta hannu ta aikin fata. Da fatan jawaban da ta yi za su zamo misali ga sauran 'yan uwanmu mata. Daga nan Nijar, Safiya Ilyasu zuwa ga Arewa 24.